Ministocin harkokin wajen Amurka da Birtaniya sun isa Kiev domin tattauna baiwa Ukraine manyan makamai. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kare manufar gwamnatinsa na buƙatar ɗaukar ƙwararrun ma'aikata daga waje. Ambaliyar ruwa ta hallaka mutane fiye da 150 a Hanoi, babban birnin Vietnam. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da na Birtaniya David Lammy sun isa Kiev a wata ziyarar haɗin gwiwa a yau Laraba, a yayin da Ukraine ke ƙara matsawa ƙasashen yamma su amince mata yin amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango a kan Rasha. Manyan jami'an diflomasiyyar sun isa Ukraine ta jirgin ƙasa daga Poland, 'yan sa'o'i bayan muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka, inda mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump suka shafe sa'o'i 2.5 suna jayayya akan yaƙin Ukraine. Ukraine dai ta daɗe tsawon watanni tana neman sahalewa domin amfani da makamai masu cin dogon zango daga Amurka da aminan ƙasashen Tarayyar Turai don kai hari cikin Rasha. Kafin ya tashi zuwa Ukraine daga London da ya kai ziyara, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya zargi Iran da baiwa Rasha makamai masu linzami samfurin Fath 360 masu cin gajeren zango, abin da ya bayyana da cewa mataki ne na ƙara ta'azzara rikicin. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kare matakin gwamnatinsa a wani jawabi da yi wa majalisar dokoki a yau Laraba, inda ya jaddada buƙatar ƙasar na ɗaukar ƙwararrun ma'aikata daga waje. Scholz ya ce babu wata ƙasa a duniya mai ƙarancin ma'aikata da tattalin arzikinta zai bunƙasa. Shugaban gwamnatin ya bayyana wa majalisar ta Bundestag cewa wannan shine gaskiyar lamari kuma dole mu fuskanci hakan. Jawabin nasa na zuwa ne yayin da ake tsakiyar zazzafar muhawara a Berlin kan manufofin cirani da 'yan gudun hijira. A jiya Talata tattaunawa ta citira tsakanin ƙawancen gwamnatin Scholz da 'yan ra'ayin riƙau ba tare da cimma wata matsaya ba. Iran ta lashe takobin mayar da kakkausar martani ga sabbin takunkuman da ƙasashen Birtaniya da Faransa da kuma Jamus suka kakaba mata. Abinda suka ce wato makamai ne masu linzami da Iran ɗin ta baiwa Rasha domin amfani da su a yaƙin Ukraine. Iran ɗin ta ce wannan mataki na ƙasashen Turan uku manufa ce ta ƙara tsokanar faɗa a manufofin ƙasashen yamma, a cewar kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran, Nasir Kakani. Iran ɗin ta kuma musanta baiwa Rasha wasu makamai domin yaƙi a Ukraine. An kwashe dubban mutane daga Hanoi, babban birnin ƙasar Vietnam, a yau Laraba, sakamakon guguwa mai ƙarfi haɗe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi wa lakabi da guguwar Yagi da ta hallaka mutane fiye da 150. Hukumar kula da yanayi ta ce kogin Hanoi ya cika makil, wanda ba taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 20 da suka gabata, lamarin da ke ƙara barazana ga mazauna gaɓar kogin. Wani jami'in ɗan sanda a Hanoi ya ce suna aikin kwashe mutane zuwa matsugunai na wucin gadi ko kuma inda za su zauna tare da iyalai. Ya ce ruwan ya yi yawa kuma ana hasashen samun ƙarin ruwan sama. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce tumbatsar kogin Yagi ya haddasa zabtarewar ƙasa a wani ƙauye da ke yankin tsaunuka, inda mutane 22 suka rasa rayukansu. Gwamnatin ta yi kiyasin cewa akwai mutane kimanin 140 da suka ɓace waɗanda har yanzu ba a gano su ba. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fassara ya kuma gabatar da labaran na duniya. To a cikin harkokin za a ji inda aka kwana dangane da gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aka fara yi wa 'yan siyasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Za kuma mu kawo muku yadda 'yan hamayya a Chadi ke yin tir da batutuwa da ke da alaƙa da cin hanci da rashawa da ke ƙara ƙarfi a ƙasar. Akwai ma shirye-shiryenmu da suka haɗa da shirin Mata Abu Namu da kuma wato shirin darasin rayuwa da ma ra'ayoyi na matasa. Amma yanzu bari mu faro daga siyasar, wato daga Amurka, inda 'yar takarar shugabancin ƙasar Amurka ta jam'iyyar Democrats Kamala Harris da kuma abokin hamayarta na jam'iyyar Republicans Donald Trump suka yi gaba da gaba a musaya kuma a muhawarar da suka tafka gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba.
Muhawarar dai ta ɗauki hankalin masana, musamman na dimokuraɗiyya, a sassa daban-daban na duniya. Musa Tijjani Ahmad ya duba mana tasirin muhawarar ta mahangar diplomasiya.
I told you she was ready.
Jim kaɗan da mika mata amsa kowar magana gabanin muhawarar da mijinta ya yi, mataimakiyar shugabar Amurka kuma 'yar takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi darar mikiya kan abokin hamayyarta Mr. Trump, inda ta ce ba shi da abin da zai ce wa Amurkawa sama da miliyan 81 da suka katse masa hanzari wajen yin tazarce a zaɓen da ya gabata. Shi ma Trump bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida mata kakkausar martani dangane da manufofinta kan tattalin arziki da 'yan gudun hijira da inshoran iyali da dai sauran batutuwan da suka shafi manufofin Amurka kan ƙasashen ƙetare. Batun da masana irin su Laura Merrifield Wilson ta sashen koyar da kimiyyar siyasa a jami'ar Indianapolis ke cewa babu wani abu da muhawarar za ta canza dangane da ɗabi'ar masu kaɗa ƙuri'a.
I don't know that this debate necessarily changes the course.
Ta ce ba na tunanin muhawarar nan za ta yi tasiri kan al'amuran da ke ƙasa. Mun ga yadda Harris ta samu ɗan tagomashi kan abokin hamayyarta, duk da cewa akwai hasashen komawa kan gwadabe bayan karkara muhawarar. Ta la'akari da abin da yake ƙasa, Harris ta taka rawar gani a wannan muhawarar.
Gave a fairly strong debate performance.
Dan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar Republican Donald Trump ya soki manufofin gwamnatin Biden kan bakin haure, inda ya ce miliyoyin mutane na shigowa Amurka daga gidajen yari da gidajen masu lalurar ƙwaƙwalwa da masu neman mafaka daga ƙasashe daban-daban, wanda shigowarsu ke haifar da gibi wajen samar da ayyukan yi a ƙasar ta Amurka. Lamarin da shugaban ofishin DW da ke birnin Washington DC na Amurka Ian Spo ke cewa bawa Harris nasara a muhawarar ba zai sauya biyayyar da magoya bayan Trump ke masa ba.
The bitter truth is that the United States of 2024 is
Ya ce a gaskiyar lamari zaɓen Amurka na shekara ta 2024 ba zai fayyace gaskiya ba dangane da batun zaɓen cancanta. Ba na tunanin rabin ƙuri'un Amurkawa zai tsaya akan manufa ta aƙida. Magoya bayan Trump za su ci gaba da kasancewa da shi, magoya bayan Harris za ma su fi zaƙewa wajen kasancewa da ita biyo bayan bajintar da ta nuna.
Taylor Swift's endorsement of Kamala Harris.
Muhawarar ta mintuna 50 ta sanya ƙasashen duniya da dama tofa albarkacin bakin su kan buwayar dimokuraɗiyyar Amurka, duk da cewa ƙasashe irin su Rasha sun barranta kansu daga bibiyar muhawarar da 'yan takarar ta Amurka suka tafka.
Нет, смотреть не планируем. И ожидать что-то — это не наше дело.
Mai magana da yawun fadar Kremlin kenan Dmitry Peskov da ke cewa Rasha ba za ta shiga shirgin muhawarar Amurka ba, hasali ma ta haramtawa kanta kallon muhawarar. Muhawarar dai ta kasance abin tattaunawa a da'irar siyasar duniya, musamman ga masu bibiyar siyasar Amurka da kuma rawar da Amurkan ke takawa a Gabas ta Tsakiya da yaƙin Gaza har ma da yaƙin Rasha da Ukraine.
Rahoton Musa Tijjani Ahmad kenan. To daga siyasar Amurka yanzu kuwa za mu je Najeriya, inda yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto a Maiduguri, babban birnin jihar Borno Najeriya, bayan ambaliyar ruwa da fashewar Alau Dam ta haifar a jiya, har yanzu akwai dubban mutane da suka makale a gidajensu, wasu da dama kuma sun salwanta, inda wasu kuwa suka bata. Haka kuma ana fargabar wasu fursunoni masu haɗarin sun tsere daga gidajen yari kuma gidan gyaran hali na Maidugurin da ake ganin za su iya haifar da koma baya ga zaman lafiya da aka samu kawo yanzu.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.